من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين. وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 6 ga watan 9 watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam 1444. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Ankabut, aya ta 10, inda Allah ke cewa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idza udhiya fillahi ja'ala fitnatan nasi ka'adhabillah. Daga cikin mutane wato akwai munafukai. Munafukai. Man yaqulu, akwai mai ce amanna billah, mun yi imani da Allah, da duk abun da biyo bayan imani haka da baki. Fa idza udhiya fillah, da zara aka taɓa shi don Allah, ya samu wata naƙasa ko wata matsewa ko wata sallama, kai ko ta tsangwama, aka tsangwame shi, ja'ala fitinatan nasi, sai ya sanya wannan tsangwaman ta mutanen ka azabillah. A ƙarshe sai ka ga mutum ya ma daina abin da ake yi tare da shi. Maganganun da ya yi yana nadama ma a kansu. Ya koma bayan baya, yana tsoron mutane sama da Allah. Wala in ja'a nasrun min rabbika, da zara aka ce ga wata nasara ta zo daga mahaliccinka tabaraka wa ta'ala, la yaqulunna inna kunna ma'akum. Za ga ce ai muna nan tare da za a rugo, ai dama haka ake, ai mu ne dama kaza, wane wani kaman ya ce ni ne ma na je na haɗa na yi na kawo, da ba za a iya yi ba ni na sa a kai.
To ai Allah ya sani. Sai isa kai Allah Allah ne. Sai Qur'ani daga Allah yake. Mutum ne zai tsaya ya tsaya ya dage ya fiffike shi yayi kaza. Kuma da shi aka yi kaza. Kuma shi ɗin nan shi ke yin kaza, shi ke yin kaza. Ikon Allah. Jama'a, mu yi imani da Allah, Allah gaskiya ne. Ya kamata mu ya wajaba ba ya kamata ba mu dinga yin gaskiya. Hi isa Allah ce wai ku mamaki, awalaysa Allahu bi'alamu bima fi suduril alamin? Shin Allah bai fi kowa sanin abin da ke cikin zukatan halittu ba gaba ɗaya? Allahumma bala. Ya san, ya fi kowa sanin abin da ke cikin zuciyarka. Zukatanmu duka gaba ɗaya. In alheri mutum ke kulle da shi, wallahi Allah na sani. In sharri mutum ke kulle da shi, Allah na sani. Ka faɗi, ka yi shiru, Allah na sani. Babban abin da ake nema, Allah ya san ko meye niyyarka. Hatta niyya ta hawa, Allah na sani. Ga gaskiya sai ka juya ta ta yi daidai da hawanka, ka hau kai ka tsaya lallai gaskiya kake kai. To Allah na sanar da cewar wannan gaskiya ta ka ta hawa ce. Tunda ɗan hawa, idan hawa ta kifar da mutum ba ka iya ɗaga shi. Shi a wurinsa tsakaninsa da Allah gaskiya yake. Amma ya juya abun ne, to kuma Allah ya san juyawan. Ka Allah abun tsoro ne. Wannan kenan ce kai Qur'ani daga Allah yake. Yanzu yadda muke daban-daban ɗin nan, wannan ya ƙulla ma ka gano da kyar, wancan ya sarƙa ka gano da kyar, wannan ya maƙala ka gano da kyar, wannan yi iya shekarunka iya ɗago makirce makircin mutane iya shekarunka. In ma kana kula, amma a haka baka bugan ƙirji ka ce kai na san sharrin mutane. Ka dai ga sharrin mutane wanda ka gani. To amma shi ko Allah ya san duka. Ya ce wai ku mutane ba kwa tsoro ne, ba kwa tunanin Allah na sane da abun da yake a cikin dukkan kowace zuciya? Za ka ga namiji ko wani mace ana rarrabewa, ana saƙewa, ana goyawa, ana burkutawa, ana shimfiɗa, kuma duk ƙarya ce. Wala cutar ka aka shirya. Lokaci ya yi kada mutum ya mutu a cikin irin wannan hali. Ya mutu a maƙaryaci, ya mutu a ɗan damfara, ya mutu a macuci. Sa ko ɗauka ka gamsar da abokan zamanka kana da gaskiya. To a wurin Allah baka da gaskiya. Sai aka je lahira, kana gaya za a yi? Kana ga za a bi nakan nan? Zai wuya. A ce Allah ya karyo ya dube ka ya ce to tun da ka ce kaza, tun da ka ce kaza, kamar yanzu ne mutum ko shawara ya zo zai baka, sai ka saurare shi ka ji inda ya karkata, ka ce to yi wannan ya fi kyau, ka dogara da Allah ka dage. Kawai ka bi gaya masa ne abin da yake so. Baka iya ka fito fili ka ce masa wani shawara na kake nema, to nan wurin ba ɓangare na ne ba, ko kuma ɓangare na ne na san shi, ka kai kaza yi kaza. Ya shawara da zan iya baka kenan, ni inda ni ne kaza zan yi, amma kana iya ɗaukar wani abu a dai wannan tun da shawara ne, ka san ba ni da aya ba ni da hadisi a kanta, sai dai abun da na fahimta daga wannan al'amarin ɗin nake ce ma i kaza. Amma ka je kai tunani, ko da ba zai ji daɗi ba, ko da ba zai bi abun da ka ce ba, to ka faɗa masa gaskiya. To wannan Allah na ce ah, wai ku abun mamaki. Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu. Allah sai ya san waɗanda suka yi imani.
Allah sai ya sanar da waɗanda suka yi imani, shi kansa sai ya san su. Allah ce wallahi sai na ware masu imani. Ma'ana in bayyana su su fito fili. Kun ga kaman yadda muke zo da ina bar ta baƙi. Su baƙi bayin Allah ne da suka zo daga inda suka zo, su zo su je abin da za su je su tafi. Amma inda ake mu'amala, mu 'yan cikin gida da muke gurzawa a tsakani. Injin ke tafiya da mu, yake jujjuyawa da mu, yake jujjuya. Su ma baƙin da suka zo, su ma can akwai injin da suke juyawa ai. Suna da masallaci a unguwansu, suna da makarantu a unguwansu, suna da masallatai a garinsu, suna da menene a garinsu. To inda abubuwan ke tafiya, Allah ba zai bar mutane a majalisa su zauna ba tare da ya nuna masu cikinsu ga mugu ga na ƙwarai. Eh, sai dai ka zama da gangan ka ƙi kula. Amma Allah sai ya tamfatso da wani masifa a masallacin ko a makarantan ko a tafiyar ko a ƙungiyan, ta yi taga taga taga. To a lokacin nan inda aka ce ga masifa ta uku, kai kuma tunaninka da zuciyarka da idonka da kunnenka ka duba ina ne inda hatsari yake. A wannan hatsarin ina na Allah a ciki? Ina mai neman ɓallewa dama? To a mutane maganganun nan da suke yi, a nan za a fassara mutum da masifa kaza ta faru ga abin da wane ce, ga da masifa kaza ta faru ga abin da wane ce, da masifa ta kaza ta faru ga abin da wane ya dafa da shi, da masifa kaza ta faru ga abin da wane ya dafa da shi, ga abin da wane ya tashi zai yi, ga wanda ya ja ya tsaya yana jira ce me ake so a yi, shi kuma ya ja ya tsaya yana ce me ake so a yi. Hey. To a lokacin da zaga banda wanda zai sutale wannan dama ka san shi, banda wanda zai yi kaza, ba sai babbar musiba ba, karamar musiba ma za ka iya gano wannan naku ne. Duk inda aka ce maka ana aiki, an tashi za a yi wani aiki, jama'a kusa da karatun junanmu muke, ana ke zaɓen ga abokin tafiya. Duk da haka ba wai in ya sha a nan ya sha ba, za a sa masa da yar alama kan wannan kila za a je da shi, kila wannan akwai alaman tare da shi, kila wannan akwai kaza da shi, kila wannan akwai kaza da shi. Amma akwai wanda za a ce maka duk inda aka ce kai, to sai dai in za a halaka halaka da shi gaba ɗaya. Ko da an bar shi a gefe ba a gaya masa ba, ya koma gefe ya zauna yana ce to in dai da wani abu da za a yi aka ga ni zan iya yin sa, a ba da shi, na ba ni shi. In ko dama an riga an ce ga abun da za a yi, ga abun da za a yi, tuntuni za ka same shi a gaba. Ba kawai wai za mu zauna, mu zauna mu yi karatu mu watse, mu yi karatu mu watse, eh mu gama azumin mu mu watse, sallah ta zo mu yi sallah mu watse, a je gaba da karatu tsakanin kaza, a je makaranta, a je wani duk wannan juye-juyen da ake ayi kaza ayi kaza, muna tsintsintan junanmu waɗanda za mu tafi tare da su. Wa aka damƙawa abu ya lalace, wa aka ba wa ya wasarere da abu, wa i dalilin kaza ya sutale, dole ne ya aka kaza ya sutale, ya aka kaza, ana tarawa, ana tarawa, ana tarawa, ana ga da wane ne abokin tafiya. To kuma duk inda musulmai suke aka kamata su kasance, ta inda za a dinga ba da abubuwa a macancantansu. Kuma yan uwa, wani munasaba ce ta zo duk da bata shigo gab akai ba. Kullum in za a yi abu, don Allah ku daina shiga gaban abun da baka iya shi ba, har ka san akwai waɗanda suka iya. Don Allah ku saka bakar saura kuma ku ce in abu ya taso ba za ku dinga sa hannu ba. A'a, kai kana ji da kanka, ka san kanka, ka san wannan abu, shigo. Domin in kana ji da kanka, ka san kanka, aka yi ta'adi a wuri, Allah sai ya tambaye ka. Dole ka bayyana kanka. Illa in suka ba a damƙa ma ba, Allah bai kaddara wata tsatsayin za a wahala, ba a damƙa maka ba aka ba abun ɗin, to kuma wata masifa ce Allah ya ɗoro wa jama'a. Ya sa shugaba bai iya fahimtar ka ba. Amma dole ka gabatar da kanka. Amma ka san wannan abu ba aikinka ba ne ba. Dan Allah, ku yi tunanin wannan magana ko a gida, ba nan.
Duk abin da ka san ba abu na ɗinka ba, daina neman ka shiga gaba, kai ruwa kai tsaki a yi. Akwai ran da za a sace wani am zo kauce gaba kai wannan, ce wallahi ban iya shi ba, ya ce a ci gaba da za mu dinga yi maka me yake da suna ishara, za mu dinga ta da kai, za mu dinga ta da kai, mun duba ba wanda ya dace a cikin mu sai kai, kuma gashi baka iya shi ba, kuma ba yadda za a yi ba, yanzu kawai iyawar mu iyawar ka ce. Ka dai dinga jin magana kawai, mu yanzu abin da muke nema gare ka, ka dinga jin shawara, ka dinga jin abin da za a ɗora ka akai, ka dinga tambayan abin da ka gangaro kai, to za a iya lallaba da kai, a tsallakar da kai akan wannan abu a samu a yi shi. To in wani abu ya sake tasowa, to za ka ga kila ba a neme ka ba. In an samu wanda ya cancanta, kaga ba za a neme ka ba. Dole mu sa wannan a zuci, ku sa wannan a zuciyarku, ku sa wannan a rayuwarku. Za a yi muku taimako nan gaba. Akan yanzu yadda ake tafiya ba, duk wani abu na tasowa in dai mai kyau ne sai mutum ya wuce ce shi zai yi shi saboda ya ci nasara abu a ce ta hannun shi aka yi. Wannan maimakon za a iya cin nasara ainihin 100, in ka wuce 20 za a samu. 20 za a samu, ka jawo mutane asara 80. Inda an damƙa nan abun a wajen wanda iya shi, kusan za a iya samun ko da 70 aka samu, ai ya fi asaran 80 ɗin gaba ɗaya. Kuma ya kamata mutum ya san kansa, ya san me na iya, me na goge, me na goge, me kuma ina yin sa ne buga-buga a kansa nake. Gaskiya ba ku da mai bubbuga wani zan bubbuga shi. Irin karatunmu ne, ba mai karatu ne yasa na kama yi. Amma da mai karatu sosai ni ba zan yi ba. Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu. Ainihin wallahi Allah zai san masu imani, zai bayyana su. Wala ya'lamanna almunafiqina, wallahi zai san munafikai. Ma'ana ya san su, ya san su, ya sanarwa da jama'a, sai ya gane wance munafuka ce, wane munafiki ne, shi ya haɗa kaza. Ko da misali a ce maka masifa ta faɗo a dare, kaga an san sauran. Don haka wannan sura ce dama kada ku yi zaton mutum ne su ce sun yi imani a zauna haka shiru ba tare da ci gogarwa ba, ɗoro jarrabobi iri girgizawa da wasawa a ga waye da gaske ike yi, ina son ya je gaban Allah da aikinsa. Waye neman abinci ya zo yi da addini. Dole ka wannan. Addini wurin kawo abinci ne, ba wurin neman abinci ba ne ba. In ka ci ka rage ka kawo. Kai ɗin nan an halicce ka ne don a yi addinin, don ka yi addini. Allah na da daman saukar da masallatai daga sama ko a halicci ma duniyan da masallatansu. A gino su. Yadda aka gina dutse, amma aka bari aka ce mu zo mu yi don a gwada imanin. Wasu su yi na ƙasa, ƙarfinsu kenan, wasu su yi na kara, ƙarfinsu kenan, wasu su yi na blok, ƙarfinsu kenan, wasu na kankare suke yi, ƙarfinsu ya kai. Kuma sannan dole ne ku yi iya ƙarshen abin da kuke iyawa. Ga dai ayoyin kan tafi da nisa. Aya ta 10 har zuwa ta 11. Lamma zakara ta'ala annahu la budda an yamtahina manidda al-imana. Kunji. Yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba makawa sai ya jarraba duk mutumin da i da'awar musulunci, shine da'awar imani. Mu ɗauke shi haka, duk wanda i da'awar musulunci Allah sai ya jarraba ka. Zai iya jarraba ka a karan kanka kai kaɗai, za a ɗoro ma masifar. Za a iya jarraba ko a jama'a ko tun da kun haɗu mu'minai ne. Za a iya jarrabawa duk dai wanda iya da'awan imani, da'awan musulunci, Allah sai ya gwada shi don ya tabbatarwa da duniya musulmi ne wannan. Ya tabbatarwa da duniya wannan ƙarya yake da'awar musulunci yake yi. Ya tabbatarwa da masu hankali. Rabu da jahilai don ba su gane ba, wannan ba komai ne ba. Ai masu hankali da masu ne ake magana.
Liyadhhara as-sadiqu min al-kadhibi, don mai gaskiya ya bayyana daga maƙaryaci. Bayyana ta'ala anna minan nasi fariqan la sabara lahum alal mihani. Allah ta'ala ya bayyana mana lallai a cikin mutane akwai wasu jama'a ba su da haƙuri akan jarrabawa, ko ƙaƙa aka taɓa su. Wala sabata lahum ala ba'd zalazili, ba su da tabbata akan sashen girgiza, wani bala'i ya taso ba su iya jurewa. Yanzu za ka ga suna sutalewa wahid tilwal akhar. Faqala wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idza udhiya fillahi bi darbin, ta hanyar duka, duka sosai. Ka je kana karatu a wani wuri a ɗauko ka fito da ka yaba dukan tsiya, kakka koma ka neme su da sharri haka. Kai yadda annabi ya ce, inna hum qaumi la ya'lamu. Ba jama'a na ne, ba su san ni, ba su san ni annabi ne ba. Saboda kai ce ba Allahumma ighfir lahum, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamu. Kai ma dole ka ɗauki wannan. Ba gani da ka tashi za ka yi nasiha, za ka yi menene, kankanin abu za ka faɗi kai daga nan ma sai a tsangwame ka. Kana miƙewa ma za ka ce kaza, daga nan a fara tsaki. Ana ganin ka ka dawo daga gida, ƙannen ka su duk ma irin wannan kallon. To wannan hatta bi darbin wata ran zai tsauro haka. Aw akhadhi malin, ko a ƙwace ma dukiya, kana ji kana kallo a mai sheka talaka. Shanye, ka gode wa Allah. Allah ya baka security imani. Duk inda mutum yi ba yadda zai raba ka da imani, sai da in kai ka yadda. In kai ka bi su shikenan, amma ba haka ba imanin ka na rufe, sai ka mutu da kayanka. Aw ta'yirin, ko ɓatanci. Ka ji kullum mutum na neman ka da sharri, na neman ya ɓata ka, na neman ya ga ka durƙushe, yana neman ya ga ka na ƙasa. Duk kar ka damu. Ƙiri-ƙiri abin da a faɗi a da kunnen ka ma ka ji. Dama in a tashi ko abu ne za a yi maka, za a yi ka ne yadda za a ce ba za ka bace. Ha, dama na gaya muku ba zai yi ba. Dama na gaya muku ba zai zo ba. Dama na gaya muku ba za a yi kaza ba. Hoyo, ɗan baƙin ciki ka makara. Allah ya riga ya ba mu labarinka, kuma ya yi tanadi irin abin da aka wata da mu, kuma an umarce mu mu yi haƙuri da irinka. Duk inda aka kai da nuna ma baƙin ciki, kakka damu, ka tsaya ka haƙura, ka tsaya. Mai baƙin ciki ba abin da zai ma, sai dai ya sake ɗaukaka ka. Shi zai kai ka inda baka kai ba. Liyartadda an dinihi, ainihin don ya ridda daga addininsa, zai samu irin wa'annan tuzgunawa don ya janye daga ra'ayinsa. Wala yuraji'il batila, ya koma ya tafi da zaman wa'anda ake zama tare da su. Yau misalin ina ga bari ma mu cilla karatun na yasa maimakon mu wuce nan kusa kusa. Yanzu ko a ma'aikata ne su 10, sai aka wai gari mutum biyu ba sa cin hanci. Za a kawo irin kyautar nan da za a yi musu, ce a'a ni ba na so, wannan wace ba na so. To yadda mutane suna cikin haɗari, iyaka haɗari. Duk yadda za a yi mutum takwas ɗin nan su jefa su cikin hatsari, shirye suke. Duk yadda za a ce yau sun yi kaza, ai ga irin abun nan, ga irin ta nan. Mun kwanda ma mu ai ce muka ce mu kaza kaza, mu mun ce a ba mu kaza, ai shi ga abun ta nan, ga irin ta nan, ga irin ta nan. Sannan za ka sha disga, za ka za wulakantarwa, kana kallo wani lokaci takardar kaza ta bullo, ana son a ƙara ba wani abu, a rufe ta. Irinta za ka ga ana maka ƙaƙule-ƙaƙulen alatsi ne. Sai a waye gari ɗan ƙaramin wanda misali wanda kowa zai iya gane shi, shi kenan sai a samu a certificate ɗinka na firamare Ahmadu. Can da ka je sakandare sai aka rubuta Ahmad. Kai maka ci ganye Ahmadu.
Da kalkala ɗaurewa za a yi. Shikenan kana zuwa jami'a ka gama jami'a sai banza da kai. Sai ran da ka samu mukami, daga nan za a ce to ai certificate ɗin kama akwai matsala, ba ma kai ne ba, forgery ne duka. Firamaren ka duk da an ce an daina aiki da takardar firamare, firamaren ka Ahmadu, gashi sakandaren ka Ahmad. Wannan takardu guda biyu haka yaka. Wannan ya nuna takardun ka duk jabu ne. In an ga dama ma ba za a yi wata shari'a ba, kawai sai a ce yanzu mafi alheri ka ce ka yi ritaya. Daga nan ka tafi ka balla daga. In kuma ka ƙi, daga nan kama kama za a yi menene da menene za a yi, ka cije kai maka ebo lauyoyi, su ebo lauyoyi, su nasu kyauta ne, naka kuma na kuɗi ne. Inda rabo ka sha ko ka sha nan ba su bakka ba, kuma ba abin da ijama da kace ba za ka karɓi hanci ba. Duk wannan masifa a ƙaƙulo maka wannan, akwai irin ku dubbanni, amma su ba za a ƙaƙulo nasu ba, kai saboda ka ce kai mai gaskiya ne. To ku daina kallon can nesa, ku dawo tsakaninmu. Duk haka za ka samu abin in dai ka ce za ka yi addini, za ka kowa neman ka yake da sharri. Wannan na kusa da mu wanda ke guda tsakaninmu mu fassara da kanmu. Saboda haka nan to idan ai samu wannan, to za ka iske idan mutum ce zai addini, shikenan sai ya samu irin wannan tuzgunawa. Ka ɗauki wancan ma'aikaci ne ce shi ya daina cin hanci. Duk abin da za a yi gaskiya da gaskiya shi zai, duk abin da ya taso kaza zai, duk abin da ya dawo kaza zai, sai zuwa mata ita ta yi, ita ta yi. To idan aka juyo kansa da irin waɗannan sharrori, ina gwangwani kaza, buta kaza ta shigo, ya aka yi da ita, ina yan bulon guda kaza ya aka suka shiga, ina menene, ina suka shiga, sai ka ga ja'ala fitnatin nasi kaza billah. Eh, ina ma ne wurin? Ne ja'ala fitnatan nasi ko kaza billah. Ai maganan karatun ya fito ko? To sai dai ba can fa ya tsaya ba, ba kan ma'aikata ya tsaya ba. Ko a nan kace za ka yi gaskiya, ko a masallaci kace za ka yi gaskiya a cikin jama'a, to ko za ka ga in ba wani ainihin kama ƙasa kake da shi ba, ana iya tumɓuke ka. Ko a nemi yadda duk za a yi a yaɗa ma kashin kaji ta inda za a daina sauraron ka. Ana ya Allah, mutumin da yake kaza kaza, mutumin da yake kaza kaza, mutumin da yake kaza kaza. Kowa za a yi masa uzuri amma ban da kai. Ay yaj'aluha saddatan lahu anil imani. Wai sai mutum ya sanya wancan tsangwaman mai tare mutum daga imani wasabati alaihi. Wai wata yar uwar wuce kwanaki lokacin da ake magana akan hanyoyin da mutum zai samu ici nasara akan sulke ga shaiɗan. Na farko mutum ya rage magana, ya rage zama da jama'a, ya rage cin abinci ko ya rage bacci, ya me na huɗu? Eh? To, ala ayyati halin dai abin da ya same ta guda ɗin ne, sai ta koma ta ce to in Allah ya da ita kuwa daga yanzu ta daina hulɗa da kowa sai da mijinta. Wanda mijinta bai yarda da shi ba, ba za ta yi hulɗa da shi. In ta fito ta dawo ta gaisa da mutanen gida, sai ta koma ɗaki abinta. Daga nan mijinta ya yarda ta je makaranta, ta ɗauki kaya ta tafi makaranta. Daga nan ta je ta dawo ta yi kaza. Ba gidan haya ne ba sai aka haɗu aka juye mata ba. Ita ma in ta fito sai a gudu a shiga ɗaki. In za ta yi kaza a yi abun nan, in ta fita kowa tana dawowa kowa ya ɗauke kai ya koma abun duniya ishe ta. Kaga haza fitnatun nasi. To yanzu ya za ta yi? Ita tsakani da Allah ba ta yi daina magana da mutane ba akan su masu laifi ne, a'a, ita tana son ta rage wa kanta mugayen maganganun da za a rubuta mata wanda ba za ta iya karewa ba gobe kiyama. Ta samu ta rage tunda an shiga iya wuya. To kuma ga yadda abin ya juye mata. Ce to ya iya yi wa wasu ma da dama sun shiga irin cikin wannan. Ce to kin ga shawarar da za a baki, ki je ki samu mijinki. Duk abin da za ki nemi shawarar mijinki. Ce to ni gashi na killace kaina, ban hulɗa da kowa daga kai sai ƴaƴanka sai kaza ɗinka. Ga abin da mutane suka ɗauke mu a gidan nan, gashi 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 abin da ya auku. Ina gudun kada abun ya je gaba ya yi muni. Tunda daga nan Wata rana kun wani abu ko rashin lafiya aka yi ta ba gaya mata. To wata rana kila a yi mutuwa, mutanen nan jama'a su zo daga wani wuri su ga an mata mutuwa ba wanda ije wurinta. A ƙarshe in mutane za su yi musu, ku yanzu haka ake mummunan wannan zama, wannan baiwa Allah ba ku ganin an yi mata ce a'a, ai ta ce mana mu kafirai ne. Kaga ba sai a juya kanta ba, ke ya za ki ce musu su kafirai ne? Ni ban faɗi ba. Ce a'a, ku ta gari. To ta ina za ta fita? Ga duka can, ga danginta ma wanda take cin da su an haɗa su da ita. To tun farko tun da imanin ba mai ƙarfi ne ba, ki ƙoƙari ki ga mijinki ga yadda za a yi duk abin da za ki, to kakke tsallake sai kin faɗa mijinki kaza, ki faɗa masa kaza, ki faɗa masa kaza. A yanzu shawarar da za ki bashi, to yanzu ni ba matsala ne ba don ba su min magana ba, ina gudun abin da zai zo biyo baya, kila a zo a gaya maka wanda ba haka ba. Shawara ka canza mana gida. Da zan iya haƙuri har ka canza gidan. To ki ga in tare da mijinta take duka abubuwa, da mijin ake zama a yi karatun, da ita ake zama a yi karatun, take zai ɗauki matakin da zai iya yi. Tunda a shi ma yana neman hanyar da zai tsira daga wannan surutun, yau Allah ya taimake shi ga matarsa ita ce take nema ta tsira, ai kaga ƴaƴansa lafiya lafiya. Maganan mushkilan tarbiyyar nan duk sai dai a ji labari a gare su, za a rage dai abubuwa da yawa. To haka, to nan idan ka ce za ka bi gaskiya, ka ina ma a ce tana nan ta ji wannan magana. Idan misali aka takwa ja'ala fitnatin nasa ka azabillahi. To wani fa akan wannan na san akwai dubbanni dole ya koma shi ma ya ci gaba da hulɗa da su, a ci gaba da kallo tare da su, a ci gaba da komai tare da su. Yau in ka koma ka ce za ka bi karatun nan duk ƙyale ka za a yi. To kuwa a ƙyale ka Allah ya ƙyale ka, ka ƙyale su Allah ya so ka. Ainihin ka bar Allah ka so su kuma Allah ya ƙyale ka. Ina mafita? Ba ku ce ko ba ku gane maganan ba. A bar su a kama Allah. A kama Allah shine duk abin da zai auku. Ko yanzu a ce ka mutu duniyan nan ba sa ƙaunar ka, amma Allah ya yarda da aikinka. To kuma ma bayan Allah da tare da kai. Don haka nan wannan haka. Ai yaj'aluha saddatan lahu, sai ya sanya wannan tsangwaman mai kare shi anil imani wa thabati alaihi. Kuma wannan abu yakan zo kan mutane ne daidai da kowa ana masa jarraba irin imaninsa. Kama annal azaba saddun amma huwa sababuhu. Kamar dai yadda kasancewar azaba saddun mai tarewa ne amma huwa sababuhu, abin da ya taso dalilinsa. Wala in jaa nasrun min rabbika, kuma in wata nasara ta zo daga Ubangijinka, la yaqulunna inna kunna ma'akum, li'annahu muwafiqun lil hawa, saboda ya dace da abin da suke so. Fa hadha sin, irin wa'annan mutane suna da yawa, minan nasi min alladhina qala Allahu fihim, su ne wa'anda Allah yake ce masu wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfi. A mutane akwai mai bautan Allah akan wata bukatarsa. Fa in asabahu khairun niqima annabihi, idan alheri ya same shi hankalinsa ya kwanta ya nutsu ya ce ana samu. Wa in asabatu fitna, idan wata tsangwama wata jarrabawa ta same shi, in qalaba ala wajhihi, sai ya fita daga cikin masu bautan Allah ya koma can cikin wa'incan. Allah ce irin wa'innan mutane khasirat dunya wal akhirah, sun yi asarar duniya da lahira. Zalika huwal khusranul mubin. Aw awalaysa Allahu bi'alama bima fi suduril alamin? Bala. Haythu akhbarakum, inda ya baku labari bi hadha al fariqi, wa'innan jama'a da suke cikin ku, alladhina haluhu kama wasafa lakum, wanda halinsa yadda aka siffata muku nan. Fata'arifuna bidhalika kamala ilmihi, da nan za ku san cikakken ilimin Allah wa si'ata hikimatihi, da yawan hikimarsa. Wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu wala ya'lamanna almunafiqina.
Ai falidhalika qaddara mihanan wabtila'a. Hi isa Allah ya ɗoro jarrabobi, ya ɗoro gwadawa. Liyazhara ilmuhu fihim, don ilimin Allah ya bayyana a cikinsu. Fayujazihim bima zahara minhum. Sai ya saka musu da abin da ya bayyana daga gare su. La bima ya'lamuhu bi mujarradihi, banda abin da ya san shi. Dama Allah ya san wannan zai aikata kaza, wacce za ta aikata kaza, amma Allah ba zai kama mutum da wancan sanin ba sai da wannan sanin aikatawa. Li'annahum kada yahtajjuna ala Allah, sun yi hujja da Allah annahum lawibtulu, da an jarabce shi, an jarabce su la sabatu. To gashi an jarabce su din ba su tabbata ba. Na'am.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون. وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Wa qala alladhina kafaru lil ladhina amanu, haka arna na gidin kafirai, munafukai ma za su iya faɗin wannan. Me suke faɗi? Suna faɗi wa lillazina amanu, wanda suka yi imani. Kafirai na yin propaganda wa mu'minai, suna gaya masu ittabi'u sabilana, ku zo ku bi hanyarmu, ku zo mu bi al'adunmu, mu raya su. Wala nahmil khatayakum, mun ɗauki kurakuranku. Ina jin kila a wannan abokai ma za a iya haka. Aboki ne da aboki aka tashi za a je sharholiya. Dan ya ce kai shi fa yana jin tsoron Allah, ce dalla ka manta ni na ɗauke ma. Ce ba komai, mu tafi kawai da Allah. Ma'aikata. Sai ce ittabi'u sabilana wala nahmil khatayakum. Kuma gaskiyar magana, wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Wa ma hum bihamilina min shay min ba za su iya ɗaukan komai daga kurakuransu. Ina jin a wannan da dama za ka iya samun ɓarayi. In wasu suka shirya za su tuba, wasu sai su zuga su. Amma da kalmomi ba irin wa'annan ba. Sha, to me kake jin tsoro a ce maka ɓarawo, ko ka bari yanzu kai ɓarawo ne? Ha, wasu su ce tsoro kake ji, tsoron mutuwa kake ji saboda an kashe wani yasa kake jin tsoro. Ai dama kai rago ne, baka dace ma da irin wurin mu ba. Shi ku a duniya a ce masa rago sai ga ba zai iya ba, sai dawo. Ga shaidan ya sake kala masa. Sau nawa mutane daga suna shirin tuba, wani zai ji wa'azi sai ya karyo ya yi kaman ya dawo, to sai ga mallam abokai sun sake mayar da shi. Ya yi tunani ya ce a to ai wannan abu ka bari mun ma tuba gaba ɗaya. Kaga nan saufa ta yi sharrinta. Ai mu ma mun san ba kyau. Eh,
Kalmar nan ko da wasa ne kalmar nan ta ni na ɗauki nauyin nan ko da wasa ne ba.
Na zunubi ba, ai ko da wasa ne laifi ne, babban laifi. Yi kaza na ɗauke maka. To in dai mutum haka, kaga na farko ba na farko dai ƙarya ne, ba zai iya ɗauka ba. Na biyu kuma ma zai ɗaukan, gobe kiyama za a bashi aikin wancan ɗin wanda ya aikata, za a bashi shi a ɗora masa. Wancan abokinsa da ya ƙarfafa masa gwiwa ya aikata, za a bashi kwatankwacin aikinsa. Misalin ka ɗauka mutum ne yana kisan kai, kaga ba zai ɗauki nauyin kisan kan kansa ba.
To waɗanda izuga da sunan yaran shi ne, da sunan menene ɗinsa ne, da sunan dakarunsa ne, duk kisan kai da suka yi a kansa yake. Tare da su ma kowanne ne an bashi nashi. Kowanne za a bashi sakamakon kisan kai ɗaya. Misalin sun kai 11, shi ne na 11 ogan nasu. Ya koya musu abin da ya koya musu, duk kisan da zai ɗauki nasa shi kaɗai. Goman nan duk wanda ya kisan kai za a bashi sakamakon laifin kisan kai a ƙara masa kai. Shi kuma wancan zai ɗauki ɗaya. Kaga shi wa'incan sun tafi da kisan kai ɗaiɗai, shi ko ya tafi da kisan kai 10. 10 nashi. To ina alheri a nan? A sharri ya kai sharri. Sannan kuma wannan abu maganan kisan kai kaso an tattara ta an ajiye ta, dama sai an je gaban Allah. Allah da Allah mutum zai yi shari'a ce to na halicci halitta ka zo ka same ta ka kashe ta ko saboda ni. Yana amsa ba amsa nan. Sai dai shiru. Na halicci wannan rai na son ta. Na ba ta aikin da za ta yi. Kai kuma ka zo ka tare ta akan aikinta da gaskiyarta da komai, ka ɗauki kaya ka ɗauki gatari ka kwaɗa masa. Ko ka ɗauki irin waɗannan hogga na zamani ka kwaɗa masa ya tarwatse. To yanzu ya za a yi? Gashi ya zo a tarwatse. Kai a fashe, ina ne a jini ko ina haka zai zo yana tsayar ɓamɓam a gaban Allah. Hanji na waje, menene na waje, wannan na jan nan na riƙe ce to ka dubi abin da kai wa halitta na. Ka san ko mutum ne yawa babanka haka da wuya ka bashi. To yanzu wannan kaga sa kai ya sai dai Allah. Duk wanda ya san ya taɓa kisan kai to malam ya kwana ya tashi da nadama. Sai dai ya yi ta tuba, ya yi ta tuba, taubatun nasu. Domin gaba ta fi baya yawa. Lahira za a in an je lahira wannan ba, amma yanzu ya dinga tuba, ya dinga taubatun nasu. Tunda yanzu misali ba shari'a ma inda zai kai kansa ce gashi shi ya yi kisan kai a kashe shi. Ba inda za a maka wannan shari'ar. Wa yake tambaya?
Kamar mana irin wannan yafewar da ake cewa an yafe, mutum ya yi kisan kai amma a ce an yafe.
Akwai yafewa, akwai inda ba yafe ba, an ƙyale ne. Aka ce an ƙyale, an ƙyale, sai a sa ka gaba ce sai ka ce an yafe. Yafewa ce amma ma'anar ta kyalewa. Akwai yafewa, ina tuna ko ni dan uwana, ba zan faɗi sunan shi ba, yana raye don kada maganar ta zame masa matsala, ainihin a ɓata masa aiki. Ya ɗauko mota shi na tuƙa da kansa, za su je anguwa, za su je wa'azi ne ma, kwatsam mala ya make wata mace. Ya yi make ta, aka zai haya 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 haya, ina mai motan, ina wane ne, ce duk gani. Za a yi wannan da ta suka kalle suka ce a wannan a bari. Aka ɗauki mace suka ce wuce ma wurin wa'azin kai, ce a ina na ga wa'azi yau. Aka je janaza, aka dawo, ya dawo gida washe gari ya koma. Aka gama aka ce to kun ga wannan matsala yanzu ga halin abin da Allah ya kaddara. Aka ce to malam ba da kaza ba da kaza duk isa sai abin da ake sa, ya ce to yanzu ba wannan abin da na saya ba shine ba. Tsakani da Allah ina da haƙƙi akan wannan mace. Kuma ga abin da Allah ya tsara, maimakon ku ɗauki wannan magana ku kai ta wurin 'yan sanda ba abin da za a yi. Kuma tsaya mu sasanta. Bana diya ta kama kaza. To zan biya diya. Miliyan kaza da kaza da kaza, ce to sai a sami ne ko zan je yanzu tattara dangina mu tarkata mu haɗa wannan kuɗi mu zo mu kawo. Shi ne kawai zai fi mana abin nan. Suka zauna suka tattauna suka tattauna suka ce malam mun yafe ma. Tunda da kallon shi inda zai fitar da miliyan 100 ba alaman zai iya fitar da miliyan 100 ɗin nan. Tunda ne za a ba su shekaru ne. A je a samo a shekara a kawo, a je a samo a shekara a kawo, da shi da danginsa shi ya yi alkawari zai biya diya. Yau ina jin wajen miliyan 200 ne da doriya. Yace zai biya, suka ce a sun yafe. Kaga wayannan kaga za a iya ce a zahiri dai sun yafe.
Ba kyalewa suka yi ba. To ka ko ba za a ce don Allah ku yafe mana, don Allah ku, to idan ba su yafe muku ba ina za su kai? Ko ka ce baka yafe ba, ba inda za ka kai.
Abin da yasa wasu suke cewa kuma idan aka yi ko in ba Allah ya taimake ka sai a shekara 10 ba.
An shi ne aka ce ko an shekara 10 ma ba za a yi ba. Ko a ce shi ne, ai shi ne aka ce ba yafiya suka ce ba, ma'anan wannan yafiya ƙyalewa. Ko kana nan kan hanya na ƙyalewa suka yi, amma ba yafiya suka yi ba. Tunda ba yadda za su yi. Amma shi ko wannan ya ɗauka ce shi zai kawo, in kana son a yafe maka ka je ka samu wayannan mutane, to ka ƙirga diyyar suka ba su. Shikenan, in kuma ba haka ba abi ka bashi. Sannan kuma duk da haka sai ya ce to Allah na kallon zuciyarka. A yanzu mu a zahiri ka yi mana abin da muke iya cewa eh mun yadda mun gamsu, to amma ba mu sani a zuciyarka ba ko da wani abu. Sauran shari'a ma ƙarasa a lahira. Je ka yi ka. Sauran shari'a a ƙarasa ta lahira. Lokacin Allah zai baka fili cewar a kana da gaskiya. Shine shaida. Shi ke dan ka taba abunka. To saboda haka dan ɗaukan nauyin wani bala wala nahmilunna wala nahmil khatayakum wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay. Innahum lakadhibun. Ƙarya suke. Su wa'annan masu laifin, masu kafiran nan, masu cewa ku tsaya kada ku musulunta za mu ɗauki nauyin ku. To kaga ƙarƙashin wannan ina musulmin da zai ce maka zai kai ka aljanna? Shi in ka bi shi zai kai ka aljanna. Wacce irin aljanna? Ce aljanna da ka sani zan kai ka aljanna ba hisabi ba uquba. Ya faɗi ya tara jama'a ya gaya musu ya rubuta a rubuce ya aji. Duk wanda ya mutu a bayan shi to zai kai shi aljanna babu hisabi babu uquba. Ya sake akkada wacar ko da mutum ya aikata duk abin da ya aikata na saƙo shi zai kai shi aljanna. To malam mutumin na ya ma ƙarya. Kada kabilanci ta kwashe ka saboda kabilarka ne ya faɗi. Kada ƴan ɓangaren ku ne suka faɗi wanda ya kwashe ka. Wannan magana ba gaskiya ba ce, ba ƙarya ce, ba mai yafe ma, ba wanda zai iya ɗaukan nauyin zunubanka, babu shi. In ko mutum ya faɗi to ga aya ma Allah ce innahum lakadhibun. Ƙarya suke ba su ya ɗauke ma wannan rubutu da ya rubuta wallahi bai ya ɗauka ma. In kuma ka je ka bi shi kanka. In ka bi shi kanka. In ka kai yayi ma shi kenan kai mai hankali ne ka je ka bi shi zai kai ka aljanna. Amma Allah ta ce ƙarya ne, ba wani mahaluki da zai ɗaukan maka nauyin zunubinka. Wala hamilunna asqalahum. Su wa'annan mutane za su ɗauki zunubansu wa asqalan da wasu zunubai ma asqalihim tare da zunuban nasu. Ma'ana zunuban wa'anda suke batarwa. Wala yus'alunna yawmal qiyamati za a tambaye su ranar alƙiyama amma Kano yaftarun abubuwan da suke yanka ƙarya da shi suke ƙirƙira ta. To wannan kenan aya ta 12. Yukhbiru ta'ala an iftira'il kufari. Allah na ba da labarin ƙarairayin kafirai wa da'awatihim lil mu'minina ila dinihim. Da kiran ainihin kiransu da suke wa mu'minai su koma addininsu ko su koma ra'ayinsu. Wa fi dimni dhalika cikin rintsin wannan tahdhirul mu'minina akwai gargaɗi ga mai imani min al-iktirari bihim kada ya ruɗu da wa'annan arna. Kada ya ruɗu da wa'annan maƙaryata mutum ya ce zai kai ka aljanna. A ina ya ganta? Annabi ya mutu yana kuka. Ummati ummati. Abubakar radiyallahu anhu ya mutu yana kuka. Wanda annabi ya ba da labari an gafarta masa, an gafarta masa, an gafarta masa, tafi a ƙirga.
Yana cewa komai na iya aukuwa. Waluqu'u fi bakarihim, da fadawa cikin makircin su. Kada ka ruɗu da wani malami, kada wani malami ya ruɗe ka. Tsaya ka yi karatu, ka yi amfani da abin da karanta. Wannan littafin ya ishe ka. Dole ka samu malaminka wanda ka yadda da shi, wanda za ka zauna da shi a kullum, ka je ka ɓantaro abin da za ka ɓantaro. Idan kuma wani abu naka ya taso, iliminka da bai kai kai ba, ka tambayi malaman addini, ba 'yan kasuwa ba, ba 'yan siyasa ba. Ka nemi malamin addini ka tambaya. Malaman addini na da wuyar samu. Kada ka yi zaton za ka kira malamin addini zuwa gidanka, ba ka shirya ba. Har dai za ka iya kiran shi zo gidanka, ha, wannan ba malamin addini ne ba. Ka duba Sa'id ibn al-Musayyib rahimahullah. Halifa ne fa ya neme shi gidansa. Halifa bawan Allah, halifa mai tsoron Allah, wanda ya kwanta kullum zuwa ƙarfe 10 zai fito, sai ya tashi kila tun wajen 7 ya ce kai yau bai jin bacci, ana birnin manzon Allah, a je masallaci a kalli malaman nan na Madina, ɗauko mana guda ɗaya izo yi mana wa'azi, ya ƙansasa wannan majalisar yau da wa'azi. Aka je ba a samu kowa ba, sai wani dottijo da ɗalibai. Shi wanda aka tsoro ɗin ya ɗaga hannu ya ƙyale shi, ya ɗaga hannu ya manta da shi, ya ɗaga hannu ya ce me? Ya ce gashi gashi abin da halifa yake nema. Ya ce ka je ka gaya masa akwai fili a masallaci. Ka je ka gaya masa da shi da tawagar nashi akwai fili bai gama cika ba masallaci. Halifan zan je gaya haka ce, ya koma ya ce wani dattijo ya ce wai da sauran fili a masallaci, yana jiran ko za a je a tukuikuyo shi, ko za a je a sako shi a buhu, ko zamina ne za a je a sako shi. Halifa ya ce ƙyale shi, wane ne? Wane ne? Ce kai za ka zo ka bi su bai to man da zai wanda mai zuwa gidanka zai wahala ya gaya ma gaskiya. Hai na zai na cin abincinka. Yana zuwa kana cin abinci kana rage masa. Shi ne zai gaya ma gaskiya? Sosai dai irin gaskiyar nan, Allah ya gafarta malam, tambaya nake yi, sau nawa ake kurkura baki? Shi alhajin Allah mai son addini. Sau uku ake yi, amma in kai biyu ma yayi, in kai ɗaya ma yayi da kyau yayi. Ce to Allah ya saka da alheri. Ai ka gani duk abun da nake yana tambayi malamai. Yanzu ba da aka mutane aka mai da mutane malamai. Shi mai ma tambayan kana kallon tambayar da ya tambaya ce ta isgilanci. Sai kaiwa ne ka kalle ni da kyau. Istihza'in ya isa haka. Ka samu malami ya rashe ko a gidan attajiri ko a gidan basarake ko a gidan menene, ainihin ya baje ya saki jiki. Ha, wa'annan malaman ne za su gaya ma gaskiya ba. Ka nemi malamin addini ka zauna tare da shi ka koyi addini, wanda zai gaya ma gaskiya ba neman komai naka. Faqala wa qala alladhina kafaru, kafirai suna cewa lil ladina amanu ittabi'u sabilana. Wannan magana ma'ana fatruku dinakum, ai ku bar addininku, aw ba'dahu, ko ku rage mai zafi zafin wanda ba ma so ku ciccire shi. Ku muna son bai hulɗa da ku, amma kuna da zafi. Bayan ya gama zagin ka, mutumin duk da ice maka kana da zafi ya ce maka kafiri ne kai. Shine ma'ana kana da zafi. Domin dai zafi ka tsallake abun da annabi ya faɗi, ka haramta abun da yake halal, ko ka daɗa abun da ba wajibi ba ka zama da shi wajibi, nan kai tashaddudi. Ka ku duk wanda ya tsallake karantarwar manzon Allah mai matsayinsa? Kafiri ne. In dai yana sani ya bar koyarwa annabi Muhammadu to kafiri ne. To wanda ke ce maka kayi zafi, ka tsallake yadda annabi ya koyar, to ya ce maka kafiri. To saboda haka nan haka ko bar wannan fataruku dinakum aw ba'dahu.
Wattabi'una fi dinina, ku biyo mu akan addinin mu. Fa innana nadmanu lakum al-amra. Za mu ɗauke muku harkar. Duk wata mushkila za mu tsaya maku mu. Wa nahmilu khatayakum, kurakuran da kuke jin tsoro, zunuban da kuke jin tsoro za mu ɗauka maku su. Sai ka duba arna fa suke faɗin wannan magana, sai ga musulmi na faɗin irin wannan magana. Akwai mutumin da ya wai lokacin da zai mutu sai da ya kira mutane, ko kuma yana zaune da ɗaliban sai ke ce musu shi yana fata Allah ya tada kiyamarsa, Allah ya buga masa tanti a cikin jahannama. A jahannama ma na ce yi. Aka shiru kamar da kai shiru da ya aka yi haka. Ya ce saboda ni in an sani a jikin jahannama za ta sani, za ta mace gaba ɗaya duk al'umma su shiga aljanna. Wato zai ɓata aikin Allah ma. Kuma yana da mabiya miliyoyi. A haka sai yaudare da yaudare mutane. Wani hamil khataya. To me bambancin su da wa'annan? Wa hadha al-amru laysa bi aidihim. Lamarin lahira ba a hannunsa yake ba. Tunda yanzu da can ba ma na rubuce ba, da sai yanzu kuna ji a kasa kasai ga sun. Allah ya hutar da mutane ma ka je ka bi littafi ka karanto, su suke taruwa yanzu suna faɗin abin da bakin su. Za mu sa wani a aljanna, ba za mu sa wani a aljanna ba, duk mai siffa kaza wata za mu kai shi. Ko me hujjar ka za ku kai shi? Ta ce to in za a raba aljanna wani za a ba shi, ko me zai da raban aljanna mu zai ba mu raba ta. Kuma aka yi kabbara. Aka yi kabbara. Shi ne wasu ka ce wai ku mutane na suna karanta Qur'ani kuwa? Ana karatu amma ba na fahimta ba. Falihada qala wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay'i. Kun ga wallahi kakkuruɗu mutanen da suka ce za su ɗauka muku zunubanku, ainihin ba su kasance bihamilina min shay'in, ɗaukan wani abu min khatayahu, komai ba su iya ɗauka. La qalilin wala kathirin, ba su ɗaukan kaɗan ko mai yawa. To ba ɗauki kaɗan ba balle ma mai yawa. Fa hadha tahammulu, wannan ɗaukan zunubi, walau radiya bihi sahibu, ko da mai shi ya yarda da shi, ya yarda zai ɗauka ɗin, ba za a ba shi ba. Wancan ɗin yana nan abun nan ba za a sauke wanda i laifin na laifin nan na kansa. Fa innahu la yufidu shay'an, bai amfana masa komai. Wani ice in kai zunubi ya ɗauke ma, bai ya ɗauke ma komai, yana nan a kanka, sai dai za a ɗauki kwatankwacin zunubin ka zuba masa. Fa innal haqqa lillah, gaskiya na ga Allah. Wallahu ta'ala lam yumakkin al-'abda min at-tasarruf fi haqqihi illa bi amrihi wa hukmihi. Wallahu ta'ala lam yumakkin al-'abda, Allah bai bawa dama ba min at-tasarruf fi haqqihi, ya tasarrufin kansa, illa bi amrihi wa hukmihi. Ba dama ka ce ni zan yi kaza, Allah bai yadda ba. Allah bai baka dama ka yi tasarrufi a kanka ba, sai yadda ya ba da umarni, sai yadda ya hukunta. Wa hukumuhu Allah tazira waziratun wizra ukhra. Hukuncin da Allah ya yanke, wata mai ɗaukan nauyi ba ta ɗaukan nauyin wata rai daban. Aya ta 13. Walamma kana qawluhu, yayin da maganan Allah ta kasance wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay, kada yutawahham, ainihin za a iya ɗauka minhu aidan annal kuffara da'ina, kafirai masu da'awa ila kufrihim wa nahawihim mimman da'a ila batilihi, da makamantansu waɗanda suke kira zuwa ga ƙarerensu, laisa alaihim illa zambuhum, ba su da komai sai zunubansu, allazi irtakabuhu, wanda suka aikata shi, dona dhanbi allazi fa'alahu ghairuhum, banda laifin waɗanda wasu suka aikata. Ma'ana maganan kafirai da aka ce ainihin su ɗin nan kafiran nan ba su iya ɗaukar nauyin kowa ko? To tunda ba su iya ɗaukar nauyin kowa, Kenan daga su sai zunubinsu. Ba haka ba ne ba. Ba su iya ɗaukan nauyin kowa, sannan za a ɗora musu zunuban waɗanda suka halaka. Kaga za a daɗa musu kenan. Zunubin da suka ɗauka yana nan na ɓatar da mutane, sai dai wa'yancan ba a yafe musu ba. Walau kanu mutasabbibina fihi. Ko da su suka halakar kenan. Qala muhtarizan, Allah sai tare wancan fahimtan an hadal wahami, wala yahmilunna athqalahum. Kaga wanda suka aikata kenan. Ai athqala dhunubihim, nauyin zunubansu allati amiluha. Sannan fa wa athqalan ma'a athqalihim, tare da wasu zunubai da za su hada da zunubansu. Wa hiya dhunubu allati, su ne zunuban nan da bisababihim wa min jarra'ihim, wanda so suka ja aka yi, su suka haifar da aka yi zunubin din, za a ba su wannan zunubin su ma, za a ɗauki irin wannan zunubin a ba su. Ai kamar da ake wanda ya kira mutane zuwa ga aikin alkhairi, kaga shi yana da aikin alkhairi, sannan wancan wanda ya aikin alkhairin yana da nashi, za a ɗauki kwatankwacin na wancan a ƙara masa shi wannan. To haka zunubai ma suke. فالذنب الذي فعله التابع لكل من التابع والمتبوع حصة منه. Ainihin فالذنب الذي فعله, zunubin nan da ya aikata shi, fa'alahu tabi'u, zunubin da mai bin sa ya aikata, tunda mai wanda ya bi shi ba ya aikata zunubi ba, li kullin zai zama ga kowa min tabi'i wal matabu'i, mai bin da wanda aka bin. Shi wanda idakata shi ya aikata zunubin, za a ba shi zunubinsa, sannan a ɗauki irin wannan zunubin a ƙarawa wanda ya bi shi. Ai sake sa ake samun mabiya masu koyi da kai wajen aikin alkhairi, za ka ta samun kamshin ba iyaka. To haka masu aikata sharri su ma suka aikata za su ta samun nunkin zunubai. Hisatu minhu. Hadha li'anna fi'lahu li'annahu fa'alahu wa basharahu. Shi wancan za a bashi zunubinsa ne don shi ya aikata laifin, ya yi mubashara da laifin. Wal matabu'u, wanda kwai koya masa ya bi shi ɗin can, li'annahu tasabbaba, shi ya zama dalili fi fi'ilihi da a aikata, shi ya zuga aka aikata, shi ya nuna aka aikata, wada'a ilaihi. Kama annal hasanata, kamar dai yadda ka san aikin alkhairi, idza fa'ala hatta bi'u lahu, in mai bin sa ya aikata shi, ya aikata aikin alheri hasanan, lahu ajruha bil mubasharati, shi wanda aka nunawa ina da ladan saboda shi ya aikata, walid da'i ajruhu, wanda ikira shi ma da ya aikata ya nuna masa aikin din, shi ma ina da ladansa bit tasabbubi. Dai zan yi wani yare amma ba zai fita yaren nan masallacin ba. Misalin lokacin da mu za a sai gidan can muka ce ai 10,000 10,000. Mutane suka aika suka amsa za su 10,000 10,000. To akwai wanda zai je samu ɗan sai kai an sa kuɗi za a sai gida a masallacin Kinkina. 10,000 10,000 aka sa kowa. Kaga shi ya ba da nashi, ba yana da ladan nashi ba. Shikenan sai kira abokin sa, a ni ma wani ganawa. Shi ka je ka kai. Ko shi zo ya kawo da kansa, in ka karɓo ka kawo, shikenan ya sa 10,000. Shi wancan wanda ka kira ai yana da 10,000. Ko? To dubu ladan 10,000 da aka bashi, in an bashi 700, to za a sauƙi wasu 700 a ƙara ma akan naka 700. Yanzu kai ka tashi da 114. Go 1,100 da 400.
Shi wannan sunan da abokin
Eh, misalin ne a ce da aka sa na ɗauka na bayar. Sai ce masa Adam ka san ku abin da ake ciki? Ce eh, me ake ciki? Algar kawai ce ai yanzu akwai wani gida da aka sa za a saya, an yi kaza an yi kaza, ni ma na ba da nawa. An kana da dama kawo naka. Sai ka ce min gashi, kaga za a baka ladan ka 700 ɗinka. Tunda an ce ba abin da aka yi fi sabilillahi 700 ne ba. Kaga kana da 700 ɗinka. Ni da na kira ka za a ɗauko daga kyautar Allah a ƙara min wasu 700 akan 700 ɗina. Eh? Kaga aikin alheri. Eh?
sai miliyan 1 dubu 300.
To, ni dai na samu ninki. Duka gaba lissafin ka na samu ninki.
Kaga da zan sake samun ƙaro wani ma, kaga da ba haka ba. Wancan ƙaro wancan ba haka ba, wancan ƙaro wancan ba tare da an taɓa kowa ba. To shine wanda ya aikata alheri, nashin da ya aikata yana nan. Wanda ya sabbaba ya aikata saboda ganin ya aikata, shi ma nashi na haka. Ko da ƙarfafa ka ce kaga kai ƙoƙari ka bayar, kaji wannan kuɗin ko ka bayar ko ka bayar ma ƙarewa za su yi shi, gaskiyan kawa ne. Gaskiyan kawa ne. To wannan kaga yana da lada, to da zunubi ne shi ma haka zai zama. Wala yus'alunna yawmal qiyamati, za a tambaye su ranar alkiyama amma kanu yaftaru, abunda suka kasance suna yin ƙarya da shi, mina sharri wa tazayyinihi, da ƙawata shi, wa qaulihim wala nahmil khatayakum. Na'am, aya biyu ne gajeru.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Hada gajeren ƙasa amma fa tana da tsawo. Walaqad arsalna nuhan, tabbas mun aiko annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ila qaumi. Falabisa fihim, ya zauna a cikin mutanen nan yana kira, yana lalama, yana da bayyane a ɓoye, alfa sana illa khamsi. Shekararsa 1000 yana wa'azi, sai 50 ne babu a dubun nan. 950. Amma a ƙarshe abin da ibiyo baya za a halaka jama'an ba za su yi imani ba. Har a gidansa akwai waɗanda ba su yi imani ba. Matarsa wacce take zaune tare da shi sai da ta zo ga ɗansa guda ya ƙi imani da shi. Mutanen gari, to tunda matarka ba ta yi imani, in ma ka yi wa zai ce to matarka ma ba ta bi ka ba, ga ɗanka can shi ma bai bi ka ba. To saboda haka nan, saboda ka yi wa'azi, don da dama matasa yanzu har tsofaffi, to malam wannan abu ya ƙici ya ƙi cinyewa, ni na yi na yi na yi. Akwai ɗan uwana nan da ce masa kai ina su wani ina su, ya ce malam in na daka ta su wallahi ba zan so sallan nan ba. Wannan yayi nan, wannan yayi nan, manya manya ne. In ka ce a zo to ƙarshen ta kai ma sai dai ba za ka samu magariba ban karatu tsakanin magariba da isha ne. To malam ba kai kaɗai ne ba, ci gaba. Alfasana ta illa 50 na'am. Fa akhadhahum at-tufan, haka nan Allah ya kama su da ruwa mai kewayewa, wa hum zalimu. Fa anjaynahu, muka tsayar da annabi Nuhu wa ashaba safina da 'yan cikin jirginsa. Waja'alnaha aya, muka sanya tsirarsa ɗinnan da wannan da'awan nan nashi ya zama wata alama lil alamin, abin koyi. Da haka kaga mai wa'azi sai ka yi haƙuri, ka yi ta kira, ka yi ta kira. Kada a waye gare ta kai ka fara raddul fi'li. Aya ta 14, yukhbiru ta'ala an hukumihi wa hikmatihi. Allah na ba da labarin hukuncinsa da hikimarsa fi uqubatil umamil mukaththiba, a wajen ladabtar da al'umma masu ƙaryatawa. Wa anna Allah arsala abdahu, Allah ya aiko bawansa wa rasulahu Nuhan alaihi salatu wassalam ila qaumihi yad'uhu, yana kiransu ila tauhidi wa ifradillahi, da kaɗaita Allah bil ibadati, wan nahyi anil andadi, da hana bautatawa gumaka wal asnaf. Falabitha fihim, yani Nuhu, nabiyyan da'iyan alf sanatin illa 50 ama, wa huwa la yani bid'awatihi, bai rauni ba, bai yi baya baya, bai rage ba, yana nan akan bakansa dare da rana. Wala yaftaru an yafturu, bai yanke ba, bai yi sakaci ba fi nusihi. Yad'uhum laylan wa nahara wa sirran wa jahara.
Falam yarshudu, ba su shirya ba, wala tadau, bal istamarru, suka ci gaba ala kufrihim wa tughyanihim hatta da'a alaihim nabiyuhum Nuhun alaihi salatu wassalam, har ta kai manzon su ya tsine masu ma shiddati sabrihi. Kai ku shekara 99 da tasa'in me yake 950 duk da haƙurinsa wa hilmihi wa timalihi. فقال ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. فأخذهم الطوفان. شيكنا روا يكيويسو أي الماء الذي نزل من السماء. Wanda ya sako daga sama bi kathratin wa naba'a min al-ardi, ya bubbugo daga ƙasa bi shidda, wa hum zalimun, ay mustahiquna lil adab. Tashabiyar fa anjaynahu, muka tseratar da shi wa ashabas safina, da yan cikin jirgin. Alladhina rakibu ma'ahu, da suka hau tare da shi suka yi imani, ahlahu wa man amana bihi, iyalansa da wanda suka yi imani da shi. Waja'alnaha ay as-safina aw qissatu nuh, da zai ɗauka. Muka sanya wannan labari ko kuma wannan jirgi aya lil alami. Ya'tabiruna biha, su wa'astu da ita, kada su ma su ƙi su bi abin da manzon su ya zo musu da shi. Ala anna man kadzaba rusula, duk wanda ya ƙaryata manzanni, akhiru amrihil hilaku, ƙarshe lamarin sa halaka. Wa annal mu'minina sayaj'alu Allahu lahum min kulli hammin faraja. Mu'minai Allah zai sanya musu buɗi daga duk wata damuwa, su dai yi haƙuri. Wa min kulli dhiqin makhraja. Wa ja'ala Allahu aidan as-safina, Allah ya sanya wannan jirgi ai jinsaha ayatan lil alamin ya'tabiruna biha, suna masu wastuwa da ita rahmata rabbihim, da jin ƙayan Ubangiji. Allah ya antayo da ruwa ya sa ga jirgi ya tsiratar da su. Allah zai qayyada lahum asbabaha wa yassar, wanda Allah ya sauƙaƙa musu hanyar yin jirgin. Wai ana cewa ana suna ba musulmai raddi, to ai in kun ce ko za ku haɗu musulmi, to kenan duk ci gaba na duniya da aka samu ainihin an samu ne daga kiristoci. Yaushe kiristoci suka zo? Ci ga annabi Nuhu ma kirista ne. Ga jirgin ruwa. Ci gaba na duniya jahila, ainihin ci gaba na duniya haɗuwa aka yi aka yi shi. Ba wata ƙabila da za ta bugi ƙirji ta ce ita kaɗai ta yi mota, babu ita. Ko ita kaɗai ta haɗa jirgin sama, ko ita kaɗai ta haɗa ta da inji, jone-jone ne. Makala-makala aka yi aka tara, ilimi ne na duniya, duk wanda ya riƙe shi da gaske yana iya dawowa garinsu. Yana iya dawowa garinsu. Me suka yi a tarihin duniya? Ka ɗauko tarihin likitanci, tarihin ƙere-ƙere, tarihin zuwa sama, tarihin hatta awun duniya da muke ciki wanda ake amfani da shi a yanzu na sarkin musulmi ne. An auna duniya kafin su Hirudu ta su sun auna duniya, amma da suka auna duniya suka gama, aka samu sarkin musulmi tura mutane, aka samu kurakurai, kuma da aka saita har yanzu duniyar da muke kai wannan na ƙarshen ake bi. Da koma ki koma ki ce aladenki. Wa yassara lahum amraha, ya sauƙaƙa musu lamarinsu. Waja'alaha tahmiluhum, ainihin ya sanya jirgin nan na ɗauke da su. Wa tahmilu mata'ahum, na ɗauke da kayansu min mahallin ila mahallin. In ana magana tarihin jiragen duniya ko jiragen ruwa da ake tare da su, ana ya ce to yanzu ina Ingila ta yi nisa a marin Cirasiya tana da jiragen ruwa, tana da menene. Malam dagewa suka yi, ai da can su Mu'awiya yadda suka karɓe ruwan. Su Mu'awiya sun karɓe ruwan. Yanzu ne aka yi juyin duniya a karɓe, ana nan a hanya a kwana ta za a sake karɓe ruwan. Gai. Duk wannan ainihin kifaye da za a yi, Allah da musulmai za su yi kadoji. Kifi ne yanzu ke yawo ko? Ta ku shirya, kada na zuwa. Kada na zuwa. Tare wani na gigen na ce wala in kuka ja da ni zan sa jirgi na feso muku ruwa, ce ka daɗe baka feso ba.
Wannan ko jirgin naka za a haɗa shi da kada. Illa kawai wannan magana ba da baki za a yi ta ba, ko tsaya ko mu kama gaskiya. Wallahi gaskiya za ta fitar da mu. Mu cire lalaci. Mu cire baƙin ciki wa junanmu. La mu cire mu ci, ba za mu yi wannan abu ba sai ran da muka daina cin sabil. Har muddin za a samu zuba mana sabil mu yi wawa a kai. Allah malam ba za mu je ko ina. Ba mu ne za mu yi wannan aikin ba. Allah zai kawo masa aiki. Har mutum ba zai iya ci da kansa ba zai je yana cin sa. Cin sabil ba haram ne ba, amma na kasa ne. Ka sha garin ka ka yi gyatsa, ko ka sha garin ka ka haɗa da ruwa ka kwanta, ya fi ma alheri daga je a jiya zuwa ba abinci ka cika ƙoshi. Kai wannan za a yi da kai, za ka iya kai martaba cin raba garin biyu, ka sha rabi ka kawo rabi. Amma har muna cin sabil, a wannan ba za mu yi wani abu ba. Har muna da lokacin da za mu huta, wannan ba za mu yi wani abu ba. Aiki kawai daga ibada sai neman duniya, daga ibada sai neman duniya. To in aka koma haka, wallahi malam za a yi kada ma'anawi. Wanda kuwa sai ya hana wa mai wanka a ruwa wanka. Eh, dama yana kyare yau bari ma igala Hausa da ruwa da kada hana wanka. Duk ruwan da aka ce maka akwai kada ciki, ba a wanka a ciki. Eh? Eh? To.
Muna cewa kada dama ruwa.
Eh, kada da mu ruwa. To, in dai ruwa da kada to ba a wanka wurin. To duk wannan masu wanka za su fita. Da kwana tashi, amma fa aiki za a yi tukuru. Ko da baka ci nasara ba, ɗanka ya ci nasara. Ko yara ku bi abin da ake gaya muku. Akwai aiki kwance a gaban ku. Kuma za a iya tara muku abin da ake iya tarawa a bar muku. Wanda ba sai an gaya muku ba. In kun yi hankali in an mutu kwa san me ya aka bar muku. Amma ba a bar muku ku ci ba. Duk waɗanda suke tunani a cikin ku in an mutu za su fasa asusu, za su ci kuɗin, to ku fasa su kafin su fasa asusu. To kuɗin mu na aiki ne aka ce mana yasa za ku gani ai ko gida ba mu ajiye gefe, daga makaranta sai masallaci, daga makaranta sai masallaci. Ba mu kai ba zamanin da za mu ce za mu gida ba, amma mun riga mun yi gidajen ɗin. Sai dai a ce to muna jiran gidajen mu duka muna nan ko za ta ɓaci a ce to yanzu fa ta gama ɓaci ga kaza. Za mu sa gidaje a kasuwa. Za mu sa su a kasuwa mu sayar. Kuma mu ajiye muku abin ɗin illa ko kuma ku riƙa da gaske. Duk anda kuke, sawa'un kuna nan cikin masallacin ko ba ku nan cikin masallacin, muna sa muku rai Allah zai taimake ku. Mu mun fara jin abin da muke ji a jikinmu, mun fara ganin abin da muke gani, amma kuna nan saƙo ku isarwa da masu tasowa. Wa ta'milu mata'ahum, ta ɗauki kayan su min mahallin ila mahallin, wa min qitrin ila qitrin. Wannan masu zirga-zirga ɗin nan sai da musulunci ya karɓe su kaf. Dole sai da suka sa ainihin abin nan ɗinsu. Yanzu tafiya ta yi tafiya, aka kashe mana ta hanyar yaudara, aka kashe mana shugabanni, kuma aka kashe mana duk wani mai rai in yana da ilimi. In yana da rai bai da ilimi su bashi sai ta amfani da shi. Yana da rai kenan bai da ilimi. Amma mai rai mai ilimi ba su bashi da rai, kashe shi suke. Duk yadda za a yi a dakushe a matse ai menene ai dole suna ga zai binne wani abu a baya. Kuma musulmai dole ku dinga, matasan musulmai ku dinga kallon me shugabannin ku na gasken suke yi. Ku dinga kallon me suke yi daga nesa. Me suke yi, me suke binnewa. In tasha ne ku yadda shi, in mere ne ku yi abun nan ɗansa. Ka duba irin abubuwan da su Sardauna suka tashi za su kafo, wanda ko gaya mana masu ba a gaya mana ga abin da suka tashi za su yi, ko tarihin ba mu da kirki. Irin su abin da Murtala suka tashi suna shirin za su yi, irin yadda aka yi musu irin wannan wulaƙanci da kisan cin mutunci. To abu ne ku tsaya ku yi karatu kawai. Malam ya riga ya gaya muku Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa. A duk inda irin wannan munasaba ta taso zai ce ku yi karatu. Ku yi karatu. Ya kamata ma ku dinga binciken me ya karatu nan ne ma tukuna. Ba an ce kai karatu ba ka je ka zo da doctorate degree shikenan ga karatu ka yi. Doctorate degree na duk ba karatu ne ba, kwali ne. Ka yi ƙoƙari ka karanta ajnahatul makr salasa ka gano wannan duk shirme ake yi. Illa iyakaci ba a ce a daina ba a yi.
Amma ilimin na nan daban yake, yana kwance. Kuma lokaci a yanzu ba za a iya ma nuna muku hatta harkan ba. Dai yadda malam na ya ce ku yi karatu, ku yi kaza, ya kamata ku nemi me ya karatu. Shin karatun da malam ya ce ku nemo kwalaye? Ba kwalaye ne ba zalla. Ku nemi kwali, amma kwali ana kowa da shi ne kawai. Da kwali. Me professor prof ne, ni ma shi ma prof ne. Ya aje. To kuma sai menene, amma yanzu aiki za a yi. Prof tubewa za ka yi. A koya bana aikace. Sai ba za ko ba can cikin ganye ka dinga zagin mutane ba. Ko gangane ba irin wannan ilimin Abubakar Gumi ce yi ba. Ilimi ne da wanda za a yi na aiki, ilimi da aikatawa, ilimi da aiki, ilimi da aiki. Allah ta'ala ya taimake mu. Nan za mu tsaya. Ina lillahi. Na'am. Lokaci ya yi da ƙarfi daga nan.
Arne ne kashe mahaifinsa, sai wani lokaci shi ma ya samu dama sai ya kashe wannan arnen da ya kashe mahaifinsa. To shi kuma irin wannan shi ma akwai shari'a.
Eh, akwai wannan ana fahimtansa a babin yaƙi. Sai dai kusan irin wannan maganan da a ce wannan kyanta tambaya ce ta keɓe malamin ka ya kamata ka je ka tambaye shi wannan. Da mu ko kaga muna yin karatu wa ala haddi ma ya kuluna na duniya ne, wannan tambaya ce khasa. Ka so akwai tambaya tsakaninka da mahaifinka, akwai tambaya tsakaninka da malaminka, akwai tambaya tsakaninka da mai, akwai tambaya da zaka yi ta duniya. Yare ne yake yarawa. Sai dai wannan idan ba an sa masa bai ce ba an sa masa ba. Kai tambayan ka yare ce. Shikenan kawai.
Sai wanda yake cewa a gurin tafiyar da tsare-tsaren makaranta, alhaki ne na shugaban makaranta ko malaman makaranta?
Tsare-tsaren makaranta amana ne na makarantar. Makarantu kala-kala ne. Akwai makaranta wasu suka riga, suka gina, suka ɗauko, suka ɗora ka. Akwai makarantar da kai ka gina. Idan makaranta kai ka gina, kai ke da tsare-tsaren ka. Amma mutane ne suka gina makaranta, to dole tsare-tsare na hannunsu. Sun san daɗin makarantar, sun san kaza ɗin makarantar, su ƙarshen ta suna ce to yanzu abin da za a yi, mun zauna mun ɗora ka ka yi mana makaranta ta yi kyau, mun baka jagorancin wannan. To nan kaga abu na hannunka, almuslimuna ala shurutihim. Daga nan kai ka san yadda za ka caccake musu, ka tabbatar musu ga dokoki, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Kai fa in za ka ja, ga yadda za a shi kenan sai a baka makaranta akan haka, akan sharuɗan da ka tsara. Amma idan misalin ɗauko ka aka yi ka koyar, baka da doka. Wannan doka ba ta kace ba, sai dai ka bi tsarin da aka baka, shi za ka koyar aka yi. Ba gani misali idan aka baka tsari, hatta da wadata, yanzu misalin a ce maka azuzuwa, duka azuzuwa na kamata suna da kyamara, suna da bidiyo, wanda za a ɗauka ana zaune a nan, kana zaune a ofis kana jin wannan malami yana cewa kaza, yana cewa kaza, yana faɗin maganar da ba daidai ba, sai ka yi masa waya ƙiririn, sai fita daga ajin nan. Ka bi ka daga can kuma ka danna yan sanda ko kama shi. Na gina makaranta, ina zaune a makaranta, gashi ina koyar da shi a makarantar. Ka ce kaza, ka ce kaza, ko murya kai ƙasa ƙasa, ya zama kyamarar bata ji a wanda ke jira ce Dakta. Mu talauci ne ishe mu, sai mun gani da ido. Allah ya wadata mu. Amma in banda ba naka ba, kana makaranta dole ba yadda za a yi ka saba wa syllabus da ɗigo da tage ɗaya, dole abin da ke syllabus shi zaka koyar. Ba dama ka yanzu ana tam na uku na biyu ka koyar da tam na ɗaya. Ba dama ana tam na kaza ka koyar da na kaza, yadda aka tsara a tam kaza ka koyar da kaza, a tabbatar da sun iya. Kar ka ga ɗan darasin kaɗan ne, to ka yi shi su iya shi. Ya zama za su iya duk ta inda aka ɓullo ana sani aka yi shi ɗan kaɗan.
A wancan na gaba aka ce gashi nan. Idan sun gama sun goge sun gama ƙwarewa daidai, ka biyo musu duka gaba ɗaya ka yi kaza, to za ka wani ba sai ka rubuta ka ce to yaran nan sun iya kaza, sun iya kaza, da Allah ko za a bani dama zan koyar da su kaza. In ka rubuto shikenan, ka rubuto zuwa ga a ainihin principal. Principal ba zai hukunci a wannan ba, ya fi ƙarfinsa. Bai da ikon ice a yi, dole a ɗauko a ko a kaiwa director. Director ya duba littafin da kace, ya duba kaza. Ba mamaki ya ce wani je ka je ajin can sun iya karatun da aka koya musu. Ya je ya duba ya ce ai Allah ya gafarta mana sun iya. Ce to shikenan, tunda sun iya ba komai. Eh ka sani a mai da wasu takardar darasin da kace kai ƙarshen ta har kyauta masa kai masa.
To, wannan yake tambaya idan sun haɗu da wasu sukan ce musu mu ba mu da tsanani irin na su wane, ya matsayin irin wannan kalma?
Na'am. Eh, kila ƙarshen ta mai magana ma ko bai san me ya tsarin ba. Tsari dama ba dole mu bi nasuwa ne ba. Eh, ai tsanani na amsa shi tun ɗazu, duk mutumin da ya ce maka kana tsanani irin su wane, su wane kafirai ne. Wanda da ka ga dama kana iya ka kai shi kotu. Ya ce ma kafiri, in ya ce ma ka yi tsanani ya ce ma kafiri. Sai dai ka gan shi ma ka ce kawai ka manta da shi.
Na'am, sai wata baiwa Allah ta aiko wa da masallaci 30,000, ta ce tana son malam ya sa iyayenta a cikin addu'a.
To Allah ta'ala ya gafarta musu in su mutu, in suna raye Allah ta'ala ka tsare su kuma ka saita su. Mu ma duk gaba ɗaya Allah ka yi mana gafara, Allah ka kare mu, Allah ka jin ƙayin iyayenmu gaba ki ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالعلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.